Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa mutanen da suke yin ƙarya za a sanya su a cikin wani kududdufi na jahannama. Ya ce a cikin hadisin da ya tabbata daga cikin hadisi wato na Abu Daud, hadisi mai lamba ta 4990, da Tirmidhi, hadisi mai lamba ta 2000 wato da 315, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wailun, wato wani kududdufi ya tabbata, lillazi yuhaddisu bi hadithin, mutumin da zai bada wani labari da wani labari, liyadhaku bihin nas, dan mutane su dinga yin dariya. Kawai mutum ya zauna wai ya ce wai bara ya comedy, mutane wai su dinga yin dariya, ya faɗi wani abu na ƙarya da dukkanin abubuwan da suke basu kamata ba, ya faɗi wani abubuwan da basu cancanta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul lahu, wailul lahu, wailul lahu, wani azaba ta tabbata a gare shi da dukkanin mutumin da yake ƙarya. Ko kai wa budurwarka ƙarya, ko kai wa matarka ƙarya, ko kai wa wani shugaba ƙarya, ko kai wa mutane ƙarya, da dukkanin nau'o'in ƙarya yanda mutane suka mai da ƙarya da ita suke cin abinci. Annabi ya ce wailul lahu, wanda wailun ɗin nan malamai suka ce wailun wani kududdufi ne daga cikin kududdufan jahannama. Wasu suka ce wailun wata gaba ce daga cikin gaɓoɓin jahannama. Wailun waɗansu suka ce falki ne daga cikin falkin jahannama. Wailun waɗansu suka ce wata fadama ce daga cikin fadamun jahannama. Annabi ya ce wailun lahu, wailun lahu. Da haka ya uwa, mu sani cewa harshe yana daga cikin gaba mai haɗari. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu inna sam'a wal basara wal fu'ad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ku daina kafewa akan abubuwan da ku sani, hakika ji da gani da komai dukkanin su ababen tambaya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Ma'az ya ce Ma'az, ka kame harshenka. Ya ce ya Rasulullah, au za a kama mu da abin da muke maganganu da shi? Annabi ya ce baka da fahimta. Aw hal yakubba an-nas fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakirin illa hasaid alsinatihim. Wato kan in kaga an samu mutum an wulwula shi ya faɗa da indararren hancinsa ko ya faɗa da indararren kumatunsa, face abin da harasan suka aikata. Ya Ubangiji, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ya Ubangiji ka tsare mu daga ƙarya, Allah ka tsare mu daga cin amana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah aliyal azim al jalil li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.